أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka faɗa a bayani namu da ya gabata cewa za mu kawo maganin ƙarfin maza da saurin kawowa, to Allah ya nufa ga bayanin nan mun kawo shi. Ga duk wanda Allah ya jarabta da matsala ta saurin kawowa ko rashin ƙarfin gaba ko raunin mazakuta wanda yake nasaba da kowace iriyar matsala, wannan fa'ida insha Allahu aka haɗa ta ana jarraba ta ana samun waraka. Wannan fa'ida mujarrabun ce, dukkan wanda ya jarrabta ta insha Allahu kuma zai samu waraka, zai samu biyan buƙata. Abin da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida shine za a nemo citta ɗanya guda ɗaya babba haka, sai a kankare bayanta, sannan a yanka ta ƙanana, sannan a samo lemon tsami guda biyu madaidaita, sai a yanka su, kowanne za a yanka shi kamar gida huɗu, sai a samu ruwa kwatankwacin kofi 2, sai a haɗa da wannan citta da lemon tsamin nan ba tare da an matsa shi ko kuma an cire ɓawonsa ba, sai a haɗa da wannan ruwa a ɗora a tukunya, za a tafasa shi sosai. Bayan an tafasa za a sauke, sai a tace shi, sannan a kawo zuma cokali 3 haka a zuba a kai a juya. To za a sha wannan haɗi kofi 1 da safe, sannan za a sha shi kofi 1 minti 30 da daddare kafin a kusanci iyali. Za a riƙa maimaita haka na tsawon sati 2. To bi'iznillahi ta'ala da ka fara wannan fa'ida cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga amfaninta, za ka ga tasirinta, kuma za ka samu biyan buƙata. In dai ɓangaren rauni ne ko saurin kawowa ko rashin kuzari, kuma wannan fa'ida tana magance sanyi na jiki da sanyin mara, tana wanke mara, ta ƙara ma lafiyar gaba. Saboda haka wannan fa'ida a yi ƙoƙari a jarrabta ta, insha Allahu za a samu biyan buƙata. Kuma insha Allahu a bayani na gaba za mu yi bayani akan maganin saurin kawowa wanda ake shafawa ga 'ya'ya maza domin samun jinkiri wajen saduwa. Duk wanda yake fama da saurin kawowa, to wannan fa'ida da za mu bayar gaba in Allah ya yarda idan ya yi amfani da ita zai dace, zai samu biyan buƙata. Saboda haka domin samun sanarwa duk lokacin da muka ɗora wannan fa'ida, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa. Sannan kar a manta idan an amfana ku yi mana like, sannan a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.